A yanzu haka dai Ikram hankalinta ya fara karkata kan wato Presido daga lokacin da Presido ya yi wa Ikram alƙawarin cewa babu shakka sai ya ƙwato mata 'yancinta, kuma babu abin da zai hana ya ƙwato mata 'yancinta. Tun daga wannan lokaci Ikram ta ji a ranta cewa ta samu wanda zuciyarta take ƙauna. Ganin irin tausayin da Presido yake da shi a kan mata da kuma tausayawa da kuma jin ƙai, hakan ya ƙara tabbatarwa da Ikram cewa zai iya kwanta mata a rai, ko kuma dai in ce ya kwanta mata a rai. A yanzu haka dai soyayyar Presido a cikin zuciyar Ikram ta fara tasiri, ko kuma in ce ta yi tasiri, tunda a yanzu haka dai ta fara jin a rai cewa babu wanda za ta iya yin soyayya da shi sama da Presido. Duk da abubuwan da Alhaji Munir, ɗan gidan Alhaji Munir, ya aikata mata, amma hakan bai dame ta ba, sai dai abin da take tunani shine ta yadda za a yi ta furta wa Presido irin soyayyar da take masa a cikin zuciyarta. Babu shakka idan muka tsallaka gidan su Raba Gaddama, bayan taƙaddamar da take cikin gida da kuma irin tsananin cakwakiyar da take ciki da kuma irin barazanar da Sumayya take fuskanta a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Har yanzu dai Sumayya babu wanda yake son ta ko kuma yake ƙaunarta ko yake tausaya mata a gidan su Raba Gaddama illa Fulani. Fulani ce kaf faɗin gidan nan take tausayin Sumayya, amma sauran mutanen gidan babu wanda suke tausaya mata, sabida kawai mahaifinta ba shi da dukiya, ba shi da abun duniya, ba shi da wani muƙami a faɗin doron duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Sumayya a kowane lokaci ko kuma a kowane hali ko kuma a ko'ina ta je ake mata kallon ƙasƙantacciya wacce ba ta da 'yanci ko kuma ba ta da wani capacity a cikin rayuwa. Har yanzu dai Sumayya tana nan tana ci gaba da fuskantar ƙalubale iri-iri, wanda a ranta ta ji cewa ba za ta iya zaman su gidan su Raba Gaddama ba. Fulani ita kaɗai ce wacce take tausanta kuma take nusar da ita akan abubuwan da suke faruwa. Ɗan gidan Alhaji Munir ya kasa shawo kan Presido a yadda yake nuna wa Presido kuɗaɗe da kuma izza da mulki, inda Presido ya ƙara tabbatarwa da Alhaji Munir tabbacin cewa ɗansa ya aikata kuskure kuma ya aikata babban kuskure a rayuwarsa. To duk wasu laifuka da ɗansa yake aikatawa ba a taɓa hukunta shi ba, to wannan karo shine karo na farko da za a hukunta ɗansa a gabansa, da kuma dukiyar da yake taƙama da ita da kuma izza da mulki da manya-manyan da ya sani, to duk a yanzu ba za su yi tasiri ba a kansa. A yadda Alhaji Munir yake nuna wa Presido kada ya sake ya amfani da dukiyar mahaifinsa, dukiyar mahaifinsa ba dukiyarsa ba ce, inda Presido ya ƙara tabbatar masa da cewa dukiyar mahaifinsa dukiyarsa ce, zai iya kyauta da ko nawa ne a cikin dukiyar mahaifinsa. A yanzu haka dai mahaifin Presido ya ƙara lamuncewa Presido duk wani abu da zai yi a cikin rayuwarsa, in dai yana da buƙatar dukiya, to ya karɓi mukullin dukiya ya je ya ɗauka ya yi amfani da ko nawa yake buƙata a cikin rayuwarsa, dukiyar ba mahaifin. Matuƙa babu shakka Presido dai yana taƙama da dukiyar mahaifinsa, ganin cewa dukiyar mahaifinsa tashi ce, sakamakon cewa mahaifin Presido ba shi da wani ɗa balantana jika sai dai Presido ɗin. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka danna mana.